الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Gaskiya duk mutumin da yake ya girma cikin watan gidadanci, ya girma cikin daƙiƙai, ina yaro, to ko ya girma sai ya zama daƙiƙi, sai kuma ya zama mara basira. Babu shakka Kashim Shettima a Arewa ba ƙashin yarwa ba ne. Kashim Shettima a Arewa ina kishin al'ummarsa, ina kishin al'ummarsa, ina kishin addininsa, ina kishin sauran mutane na ɓangarensa. Saboda haka fa a lokacin da ake maganar harajin nan, tunda shi ne ciyaman na kwamiti na haraji, a nan take da Tinubu ya kawo masa wannan, ya ce a'a, ba za ta yi ba, mu dai ba za mu goyi da baya. Bayan an yi wannan, aka zo maganar sawa cewar Tinubu ya je ya yi girman da mutanen Faransa, za a zo Arewa, za su zo su haƙi ma'adanai da sauransu. Shi kansa a nan take ya ce a'a, ba za ta yi ba, saboda ni ina ganin ƙasashen da suka yi ranar Faransa ma yanzu sun kore su, ballantana mu. Amma ba mu hana Tinubu ije i gayyato Faransa ba, amma tun da dukkan wasu alherai ɓangarensa ike kaiwa, ya kamata sai i kai Faransawa ɓangarensa na ƙasar Yarabawa, tunda su ma suna da ma'adanai, ba mu kaɗai ne ba. Tunda dai duk abin da i zama na alheri ɓangarensa ike kaiwa, idan Faransa alheri ce, to ya kai ɓangaren Yarabawa, mu ba ma buƙata. Wannan Kashin ya yi wannan magana. Akan haka wasu da yawa mutanen Arewa suka dinga wa Kashin addu'a da kyakkyawan fata. Mutum ne ɗan kishin Arewa, mutum ne ɗan kishin kuma al'ummarsa. Muna yaba masa. Ko ba shugabancin ƙasa ba, da yadda Allah zai zama shugaban ƙasa. Babu wanda yake bayarwa ban da Allah. Amma ina so in faɗa wa abokina Garba Kore, irin abubuwan da kake yi abu ne na wannan kana nuna duniya baka san abin da kake yi ba, kana nuna duniya kuma har yanzu duniya ce irin ta da wacce ka sani tun kana yaro a garin. Amma duniya yanzu ba ta buƙatar wannan. Kana zuwa kana cewa Kashin abin da ya kaza shi ya kaza, abin da ya kaza shi ya kaza, baya kishin Arewa. Kuma idan yana kishin Kano, me zai hana bai daidaita Dr. Abdullahi Umar Ganduje da Kwankwaso ba? To bari in gaya ma, tun da kai ɗan siyasa ne ɗan ƙarami mai tarihi, domin shekara ma 40 da kake cewa kai kana siyasa, ƙarya kake yi. Bari in gaya maka, Ganduje buƙata ta haɗa su tare da Kwankwaso tun lokacin da Kwankwaso ya zama deputy speaker, har kuma izuwa wannan lokaci da ya masa mataimakin gwamna. Yanzu kuma rigima su buƙata ce ta tadda buƙata, shi yasa suka ware. Shi yasa ina ruwan mai girma mataimakin shugaban ƙasa? Ba shi da mu'amala. Mu'amalarsa ina yin mu'amala da waɗanda suka san ciwon kansu, waɗanda suka san masu mutunci ne. Amma ka ce wai ba zai sa ba, to ai ba huruminsa ba ne. In ban da dai kai a har yanzu akwai duhun kai tare da kai, ba huruminka ba ne, ba kuma hurumin Ganduje ba ne, ba hurumin Kwankwaso ba ne a ce wai mataimakin shugaban ƙasa ya zo ya daidaita su. Wannan kayi kuskure. Kuma maganganun da ka faɗa, ina tabbatar maka, wallahi idan baka zo ka janye wannan maganganun ba, wallahi Kore sai ka je kurkuku. Ina tabbatar maka. Shi yasa nake ma nasiha, kai maza ka je ka janye wannan kalaman naka, domin iyayen gidanka da suke sa ka kake wannan abun sun je sun faɗi gaban mataimakin shugaban ƙasa, sun ce wallahi tallahi ba su suka sa ka ba, don haka babu ruwansu, kaza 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 kaza. Kuma da yake ka san su iyayen gidan naka sun saba munafunci, sun saba gutsulu, mutane ne masu son zuciya iri-iri. Mai girma Kashim Shettima ije jihar Kano, amma ba shugaban jam'iyya ɗaya da ije ya tare shi. Wannan abun baƙin ciki ne, wannan abun kunya ne ga shugabannin jihar Kano na APC. Amma sai ga shi ku kuma da yake ba su da kunya, za su aurar da nasu 'ya'yan, sun je suna cewa da Allah ina so izo Kano i musu wakilci don su aurar da 'ya'yansu. Waɗannan shugabannin namu na jihar Kano, ba ku da kunya, ba ku da mutunci. Da izo Lokacin da Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala Mustapha Amasko zai yi auren ɗansa. Mustapha Amasko aminin mai girma mataimakin shugaban ƙasa ne ba tun yanzu ba, tun yana banki. Ya zo, bayan ya zo ya yi masa kara, ya yi masa mutunci. Ni ma saboda shi na san Mustapha Amasko mutumin kirki ne, mutumin arziki ne, mai mutunci ne, kuma mai dukiyar da ake buƙata ne, domin ina ci da marayu, ina kuma ci da 'ya'yan marayu, ina kuma ci da iyayensu mata. Aka wayi gari ba wanda muka gani a iyafar a cikin ku saboda rashin mutunci irin naku shugabannin jihar Kano. Sai yanzu da za ku aure da 'ya'yanku kuma ku ce kuna neman alfarma izo i zama waliyin 'ya'yanku. Wannan abun kunya ne, wannan rashin mutunci ne da kuka saba yin sa, kuma ba ku da kunya, ba ku da tsoron Allah. Shugabannin jihar Kano, tun daga kan jagoran har ya zuwa ƙasa, ba mutane ne ku masu mutunci ba. Saboda menene? Saboda waccan sa'insa da take tsakanin mai girma shugaban ƙasa da mai girma mataimakinsa akan ya faɗi gaskiya, nuna kishin arewa, shine kuka ƙi zuwa. Saboda ba dan wani abu ba, kada a zo a ce ai kun ba da kai ga mataimakin shugaban ƙasa, an gan ku tare da shi, saboda kada a baku mukami ko mukamin da ake baku a karɓe. Saboda haka kuka yi wannan munafuncin, kuka ƙi zuwa. To kuma kashi nan gaba kaɗan zai zama shugaban ƙasa da yadda Allah Subhanahu wata'ala. Ma ga wasu marasa kunya a cikin ku da za ku zo ku ce za ku shiga gwamnatin mu, sai mun ci mutuncin ku tunda ba mutunci gare ku. Assalamu alaikum.